Da mun ka tai kotu.
Cewa ya to me haɗa bashin 17,000 da gidanka?
Na'am, wannan rancen da ya bani. To shi ya ce shi ba rance ya bani ba. Na sai mai da gida ne. Na ce to ya kawo dillalin da ya sai mai da gidan. Bai kawo dillali ba. Ya kira 'yan uwa ne da 'yan uwana da su shaide shi, ya gaza. Na ce ya kira maƙwabtan gidan, ya gaza. Da akwai malamai tsakanin mu nan, malamai wanda maƙwabtan gidan, ya gaza kiran kowa. Akan haka ɗin ita ƙaunata ta kai shi kotun Samaru. To shikenan.
Kun ka je kotun Samaru.
Mun ka tai kotun Samaru. Kotun Samaru ta bincike kes ɗin shekara 1 da wata 2. Sai shi ya kwakwashi mutane daban-daban ya kai, ni na kashe su. Na kashe shi kenan ta kori kes ɗin. Ta kori kes ɗin ya ce bai yadda ba. An ka rubuta a biya shi kuɗi naira 14,700, an ka rubuta takarda. Yusha'u ya rubuta takarda na ɗan bakwai barista. Muka biya kuɗi nan kotun. Da muka biya kuɗi kotun, bayan mun biya kuɗi kotun ya ce bai ansa. Ya tashi ya bar takarda ya ƙi sa hannu, takardar na nan.
Yanzu takardar tana hannunka?
Takardar na nan. Sa'an nan sai ya dawo sai ya ƙara kotun kan wuri bayan kotun ta riga ta ƙare da mu. Da sai alƙalan suka abin nan, suka anshe gidan, sun ka tura ni gidan yari.
Alƙalin ina?
Ina alƙalin kotun kan wuri. Da sun ka anshe gidan, alƙalan guda biyu. Da sun ka anshe gidan, shi kenan sai sun ka hannunta mai.
Sun ka tura ka ina?
Suka tura ni gidan yari. Sun ka anshe gidan, sun ka bashi.
To saboda mi sun ka anshe gidan sun ka bashi kuma sun ka tura ka gidan yari?
To shigan mu 26 ba wanda na kasa halartar kotu. Amma suka yi ƙulle-ƙulle sun ka ce na bar zuwa kotu. Wanda yake ina da takardun zuwa kotun aji har yanzu. Da ƙarshe suka yi haka nan shi kenan sai suka bashi gidan. Suka bashi gidan sannan aka anso ni. Na hito gidan yari ɗin ko ni ka dawo.
Kwanan ka nawa gidan yari?
Kwana na 18.
To saboda mi sun ka kai ka gidan yarin?
Sun yi da'awar cewa ban zuwa kotu. Saboda haka sun anshe gida sun bashi.
Kuma sun kai ka gidan yari?
Sun kai ni gidan yari sun ka tsare. Da na dawo shine ina dawowa kotun sai sun ka haɗu da agwagwa aka tura ɗan sanda ciki.
Agwagwa mi
agwagwa? Agwagwa da buje.
Mashi keke napep mai kawa
mashin mai. Sai sun ka samu hankwa. Da sun ka samu hankwa aka tafi nan ƙofar gidana mun ka tsaya da wannan mota. Shikenan 'yan sanda sun ka tsare ni. Su ka sun ka shiga suka rushe ɗakin gaban 'yan sandan.
An ka rushe ɗakin?
Eh, an ka kwashe kayana aka kawo su cikin ruwa an ka zube.
To yanzu ya kasuwancin yake?
Yanzu saboda matsalar da an ka samu lokacin da sun ka kwashe kayan, to sun rushe ɗakin. Ya ce to tun da ya sayi gidan, duk abin da a cikin gidan ya saye shi. Ya ɗauke man kan tela wadda naka aiki da ita, Phoenix farin kai, Mazda Super. Sannan akwai fanka standing ita kuma a abin nan Toshiba. Sannan ina da mafi iron. Duka suna wuri na ya kwashe. Don haka ba ni da komi hannuna yanzu. Daga almakashi sai tifsu ɗaya gare ni suna nan ga jikka.
To baba, bayan an yi wanga hukuncin, ko ka samu ɗaukaka ƙara?
Ɗaukaka ƙara da na yi zuwa wannan kotu ta 'yan katako. To don ɗaukaka ƙara ɗin ran da an ka yanke hukuncin ran 27 ga watan 7 ni ta na yi ƙara can waccan kotu, kotu ta karɓi kuma ƙara ana ruwa ran nan. To amma da ƙarshe ba ta yi komi ba.
Labarin wannan bawan Allah labari ne mai matuƙar tayar da hankali, ban mamaki, ban takaici da kuma tattare da zalunci. Wannan bawan Allah, Allah ya jarabce shi da rashin lahiya ne, wanda akan haka ne ya ziyarci wani maƙocinsa domin ya ara masa wasu kuɗi domin ya je asibiti, wanda ya ara masa naira 7,000 ya je asibiti, wanda bayan ya je asibitin ne ya ɗan samu lahiya. Mai wurin, ko in ce wanda ya ara masa kuɗin, ya zo domin neman ya ba shi kuɗi ne. Sai dai bai da kuɗin a lokacin, wanda akan haka ne ya kai shi kotu, wanda kotu ta yanke hukuncin tashin farko, ta yanke hukuncin cewa ta kori ƙarar. Bayan wancan ya ɗaukaka ƙara, kotun ta karɓe gidan, gidan wannan bawan Allah, ta mallaka ma wancan wanda ya ara mai naira 7,000, duk da ya tabbatar da cewa shi da ya zo wurin ya bashi kuɗin, ya ma bashi kuɗin, amma ya ce naira 15,000 ne kuma ya bashi, ya ce bai masu. Wanda akan haka ne an ka haɗa da jami'an tsaro sun ka kwashe dukkanin, ko in ce an kwashe dukkanin komi na gidansa, ma'ana har da 'yar telolinsa da yake amfani da su yana neman abinci. Wanda sanadiyyar wannan halin tasko da ya shiga, mata ta yi ta gudu ta bar shi da ɗiyansu ƙwara biyu, wanda kamar yadda kuke gani waɗannan yara nashi yanzu ba mai zuwa makarantar boko sai dai Arabiya. Kuma wanda a lokacin da abin ya faru ana ruwan sama ne, wata baiwa Allah ta ga yanayin da yake ciki, ko in ce wani bawan Allah ya ba shi aron zaure ne ya zauna kafin ta Allah ta yi tashi. A lokacin da mun ka zo wannan gida, mun isko shi cikin rana yana ta rawar ɗari, inda ya bayyana mana matuƙar tashin hankalin da yake ciki tare da yi mana bayani dalla-dalla yadda abun ya kasance. Bayan zantawa tare da shi, mun zanta da shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, wanda ya bayyana mana za su shiga su fita domin tabbatar da cewa sun gano inda matsalar take tare da yi ma turkar hanci. Ga dai cikakkiyar zantawa da mun kai da wannan bawan Allah tare da shi shugaban wannan ƙungiya a cikin ko in ce wannan unguwa tasu da ke Tsunami a Gusau, jihar Zamfara.
Maruf Abdulrahman.
To baba, ga ka mun ganka a ƙarƙashin wannan bishiya, ga alama kuma baka da lahiya.
Na'am.
Ina gidanka yake?
Gidana na nan gehe inda wata kuka cikin shi.
To ya an kai mun ganka kuma ƙarƙashin bishiya a madadin gidan?
To mai wannan gida shi ya bani aron zaure, ya ce in zauna da ni da yarana bara a ranar 26 ga watan 9.
To shi gidan naka sayarwa kai ko kuma me ya faru?
Ba sayarwa ne ba. Na ranci kuɗi ne naira 7,000 domin in samu zuwa asibiti. Akwai wanda ya karɓi kuɗin, Abdullahi Altine, ya taya man hidima a asibiti na kwanta ga gado. Da ƙarshe ya ba da naira 5,000. Da ba da naira 5,000 na fara kwantawa, ni kwana 4. Da ni kwana 4 asibitin, magani ya ƙare. Ya sake kiran shi. Aka samu naira 2,000 ga mata ta don son ta yi kamfe, ya ce a ta ba ta waya. Don ta kira shi, ta kira shi, an ka samu naira 2,000 gare ta. Suka zan 7,000. Ya mai hidima na sake kwana 2 cikin asibiti, magani ya ƙare. Sun ka sallamo ni asibiti na taho. Bayan na dawo gida ranar Juma'a, shi ne ya zo washe gari ya ce to in ba shi kuɗin shi. Sai na wa wata uwata da ke Maru waya wadda ake ce ma Tumba Maru. Sai ta zo da maganar biyan kuɗin. Muka tai wurin sarkin yamma. Shi kenan ta kawo kuɗi, ya ce 14,700 ne. Ta cire kuɗi ta bayar, ya ce bai ansa kuɗin. Dalilin wannan da an ka kwana 2 sai ya turo wasu 'yan iska irin masu askin nan masu ɗaukan mahanga suka zo su biyar, ko wanda gatari da adda. Da misalin ƙarfe 3:15 na rana muna kwance ƙarƙashin icce bedi cikin gidan. Da zuwa sai suka sallama, suna dibin bedin haka kawai kawai birai, sai sun ka hau iccen, sai suka ci gaba da sara ana rana. Mun ka tashi mun ka gudu mun ka koma tsakar gidan. Na ce masu to su bar saran man icce. Sun ka ce ga wanda ya turo su. Na ce to ba dalili. Shikenan sun ka ci gaba da saran icce. Ni ma Halima 'yar Bala waya, 'yar Bala ta zo da ita da Hussaini Mamman. Da sun ka zo sun ka isko suna sara, suka ce su bari. Suka ce ba su bari. Sun kai mai waya. Sun ya ce in bai bari an ka sare iccen ba, su sare ni sannan su sare iccen. Mun ka tashi mun ka gudu mun ka bar gidan. Sun ka sare iccen, sun ka kashe shi, suka kwashe iccen kiman mota guda suka tafi da shi. Shikenan sai ya turo kuma a zo a rushe gidan. Ya tura a rushe gidan, mun ka hana. Sun ka tafiyar su. Wanda ya turo da Abdullahi mai kayan miya da Iliya kafinta da aka sani da ɗan kiyashi. Su sun ka zo rushe gidan lokacin. Shikenan sun ka tafi su. To lokacin da kotu ta hannunta masa gidan bayan waɗannan
Ya an kai an ka je kotu?
Da mun ka tai kotu.
Cewa ya to me haɗa bashin 17,000 da gidanka?
Na'am, wannan rancen da ya bani. To shi ya ce shi ba rance ya bani ba. Na sai mai da gida ne. Na ce to ya kawo dillalin da ya sai mai da gidan. Bai kawo dillali ba. Ya kira 'yan uwa ne da 'yan uwana da su shaide shi, ya gaza. Na ce ya kira maƙwabtan gidan, ya gaza. Da akwai malamai tsakanin mu nan, malamai wanda maƙwabtan gidan. Ya gaza kiran kowa. Akan haka ɗin ita ƙaunata ta kai shi kotu Samaru. To shikenan.
Kun ka je kotun Samaru?
Mun ka tai kotun Samaru. Kotun Samaru ta binciki kes ɗin shekara 1 da wata 2.
Sai ya kwakwashi mutane daban-daban ya kai, ni na kashe su. Na kashe shi kenan ta kori kes ɗin. Ta kori kes ɗin ya ce bai yadda ba. An ka rubuta a biya shi kuɗi naira 14,700, an ka rubuta takarda. Yusha'u ya rubuta takarda na ɗan bakwai barista. Muka biya kuɗi nan kotun. Da muka biya kuɗi kotun, bayan mun biya kuɗi kotun ya ce bai ansa. Ya tashi ya bar takarda ya ƙi sa hannu. Takardar na nan.
Yanzu takardar tana hannunka?
Takardar na nan. Sa'ilin nan sai ya dawo sai ya ƙara kotun kan wuri bayan kotun ta riga ta ƙare da mu. Sai alƙalan suka abin nan, suka anshe gidan. Sun ka tura ni gidan yari.
Alƙalin ina?
Ina alƙalin kotun kan wuri. Da sun ka anshe gidan, alƙalan guda biyu. Da sun ka anshe gidan, shi kenan sai sun ka hannunta mai.
Sun ka tura ka ina?
Suka tura ni gidan yari. Sun ka anshe gidan, sun ka bashi.
To saboda mi sun ka anshe gidan sun ka bashi kuma sun ka tura ka gidan yari?
To shigan mu 26 ba wadda na kasa halartar kotu. Amma suka yi ƙulle-ƙulle sun ka ce na bar zuwa kotu. Wanda yake ina da takardun zuwa kotun aji har yanzu. Da ƙarshe suka yi haka nan shi kenan sai suka bashi gidan. Suka bashi gidan sannan aka anso ni. Na hito gidan yari ɗin ko ka dawowa Kwana na 18.
Kwanan ka nawa gidan yari? To saboda mi sun ka kai ka gidan yarin?
Sun yi da'awar cewa ban zuwa kotu. Saboda haka sun anshe gida sun bashi.
Kuma sun kai ka gidan yari
Kuma sun kai ni gidan yari sun ka tsare. Da na dawo shine ina dawowa kotun sai sun ka haɗu da agwagwa aka tura ɗan sanda ciki.
Agwagwa mi agwagwa?
Agwagwa, agwagwa da buje.
Mashi keke napep mai ƙawa mashin mai.
Eh, sai sun ka samu hankwa. Da sun ka samu hankwa aka tafi nan ƙofar gidana mun ka tsaya da wannan mota. Shi kenan 'yan sandan sun ka tsare ni. Su ka sun ka shiga suka rushe ɗakin gaban 'yan sandan.
An ka rushe ɗakin?
Eh, an ka kwashe kayana aka kawo su cikin ruwa an ka zube. Kowa ya gani ƙofar gida akwai inda an ka ɗauki hoton abin duka. To lokacin da an ka zo aka yi haka nan ya kwashe kwano ƙwara 26, katako 2 by 3, rafta da falayin ƙwara 22 ne.
Ɗaki nawa a gidan?
Ɗaki ɗaya ne sai shago sai zaure a lokacin.
Akwai hilin tsakar gida?
Akwai hili.
Mi a girman kamar gidan?
Girman da gidan ƙafa 50 ne faɗi ƙafa, eh, 50 by 50 ne, 50 by 66 ne.
50 50 by 50 ko kuma rabi?
To shi kenan sai na ɗebe kwata na sayar domin wata rashin lafiya na yi. Sai na bar ƙafa 30 faɗi, ƙafa 30 faɗi, ƙafa 66. In tsawo ƙafa 66. Sai na bar shi shine nake ciki. Shine sun ka ƙwace sun ka bashi. Sun ka ƙwace sun ka bashi mun ka zanna cikin ruwa. Shine mai wannan gida ya same ni daren nan bayan mun kwana guda wurin washe gari ya kira ni da daddare ƙarfe 10 na dare. Ya ce to ba zai iya bari na wurin nan ba ko kowa ya bani cikin wannan haki. Don haka zai ɗauke ni ya kawo wannan zaure ne in zauna mu ga abin da hali ya yi. Yanzu shekarar mu mun kusa cika shekara guda nan ne mai gidan ya rasu cikin wata 2 da na wuce ranar 7 ga watan 7 ya rasu. To muna nan gida ne har yanzu bayan rasuwar shi ba mu gushe ba.
To baba, a ina matarka da ɗiyanka?
Ranka ya daɗe. Matana ta fita saboda wannan matsala ta talauci, rashin wurin zama da kuma ɗan ga yara, ga yaran ta bar mani. Tana mai duka da ita yara bakwai ne amma dai waɗanda Allah ya raya biyu ne ga su nan.
Duka yaranka nawa duka? Kuma su ai yaranka gaba ɗaya yara biyu.
Eh, su annan gare ni yanzu alhamdulillah.
Kuma ita ɗaya ka taɓa aure?
Ba ita na taɓa aure ba, na yi aure aure amma su dai su sun ka rage amma eh saura wanda a baya dai ba su rayu ba.
Ok, su dai ai ɗiyanka yanzu dai annan. Duk sauran sun rasu.
Eh,
To su waɗannan yaran suna karatu yanzu haka?
suna karatun Arabi amma ban sa su boko ba domin rashin hali.
To baba, tun can da sana'ar me haka yi?
Sana'a ta ɗinkin keke.
Ɗinkin keke, ɗinkin ɗinkin kaya.
Eh, tailoring. Eh.
To yanzu ya kasuwancin yake?
Yanzu saboda matsalar da an ka samu lokacin da sun kwashe kayan to sun rushe ɗakin. Ya ce to tun da ya sayi gidan duk abin da a cikin gidan ya saye shi. Ya ɗauke man kan tela wadda naka aiki da ita Phoenix farin kai Mazda Super. Sannan akwai fanka standing ita kuma a abin nan Toshiba. Sannan ina da mafi iron duka suna wuri na ya kwashe. Don haka bani da komi hannuna yanzu. Daga almakashi sai tifsu ɗaya gare ni suna nan ga jikka.
To baba, bayan an yi wanga hukuncin, ko ka samu ɗaukaka ƙara?
Ɗaukaka ƙarar da na yi zuwa wannan kotu ta 'yan katako.
To don ɗaukaka ƙara ɗin, ran da an ka yanke hukuncin ran 27 ga watan 7 ni ta na yi ƙara can waccan kotu, kotu ta karɓi kuma ƙara ana ruwa ran nan. To amma da ƙarshe ba ta yi komi ba.
To ka ta zuwa ne ba a nuna wani abu ko koya?
Eh, na yi ta zuwa don duk lokacin da an ka ce mu tai ina zuwa, kuma ina da takardun zuwa kotu.
To baba, yanzu ga shi kana cikin wannan yanayi. Me kake nema?
Abin da ke nema taimako gare ku kuma wurin Allah. Domin a taimaka man a samo man gidana ya dawo min domin a samu natsuwa da yarana mu kama sana'a mu nemi abin da za mu ci.
To su fa yaranka me haka masu hata?
Fatar da naka masu ta alheri, taimaka masu da hali a sa su makarantar boko domin su ci gaba da ilimi.
Yanzu ina kuka samu abin da kuka ci?
Abin da muke ci bara muke yi tun wancan lokaci har bisa yanzu.
Yanzu haka bara kuka yi?
Ko yanzu ko jiya na hita dole haka nan nake jan ƙafafu sai da mashin ya kai mu rawon na Tudun Wada.
To in an hita ana ko samu?
Ba a samu, don kana iya zuwa ga mutum 30 amma da kyar za ka samu 20 ko 30, ko ci abincin ba mu samu.
To baba, idan mutum na son ya taimake ka baya ga wanga kila ko don ta abin da ya shafi sa ɗiyanka makaranta da wasu abubuwa, idan ana so a taimake ka ko kuma kila abin da ya shafi sai maka wata tela kafin kila zuwa kotu can ya.
To.
Kana da asusun banki wanda kila za a rinka turo ma wani tallafi?
A'a, babu account.
To idan kana da number waya?
Akwai number waya, ranka ya daɗe.
To karanto mana number wayar ka.
081 667.
Ƙara maimaita.
081. 081 67 70 55 87.
To idan mutum kila zai ga wannan bidiyon daga wani wuri ya so ya taimake ka musamman ɓangaren yaran ga ta hanyar sa su makaranta.
To.
A wace unguwa kake inda zai same ka?
Ina cikin Tsunami, unguwar Ɗan Baba.
To Allah ya sa mu dace.
Amin da.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Master Janyau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center, Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
Ga wannan bawan Allah da ka isko kusan a ce wanda Turawa suka cewa homeless. Ga shi kusan duk wanda zai kalli wannan wuri zai ga cewa kusan gehen garin Gusau ne, kusa ga gulbi, a wani bawan Allah ya ba shi wuri, ko in ce zaure, ya ɗan zauna. Ya labarta yanayin da ya samu rayuwa ta yi. A matsayin ku da ka fafutuka ganin cewa kun taimaki ɗan adam wanda an ka cuta, ya za ku shiga cikin wanga lamarin domin ganin cewa an taimaki wannan bawan Allah?
Kusan wannan matsala tashi ta shahe mu kai tsaye, ba gehe ba, ba kuma sannu-sannu ba ko kaɗan-kaɗan, kan cokan matsalar mu ta shawa kai tsaye. Wanda yake dukkan abin da ya shahi ɗan adam a jihar Zamfara, a kare 'yanci ne da martaba ta da walwala ta da kuma zama ne lahiya da kwanciyar hankali ne, aiki ne da kuma ba da shawarori wanda ya shahi aikin ofis ɗina kai tsaye. Kuma wannan matsala insha Allahu daga yanzu za mu bibiye ta, saboda na ji akwai kuma wata matsala wata shahi take da alaƙa da kotu. Wanda yake dama ita shari'a haka take. An ce shari'a saɓanin tunani, ba saɓanin hankali ba ce, don hankali ka shari'a, shari'a saɓanin tunani yake. Dama haka al'ada take ta shari'a, wadda yake dukkan mutumin da an ka ce an kawo kotu, abin da yasa ake zuwa human right, dama idan aka kama san ma ce baka san abin da aka ce ma kotu ba ko shari'a, hakkinmu ne mu wayan ma da kanka, ko mu bi mu yi brief, ko mu baka lauya kyauta a ofishinmu, ko kuma mu mu je kotun mu kare ka. So wannan matsala tashi kaga dai akwai zama gehen gari, akwai tsuhuwa, akwai ciwo. Kuma na fahimci yanzu ma abun da an kai mai ya ma taɓa shi, na so ya sa mai heart attack. Abun da aka ce heart attack, bugun zuciya, kusan yanzu ya zama wani liability ake cewa komi. Yanzu kusan jikin shi ma, gaɓoɓin shi da ainihin jikin shi gaba ɗaya ma ya saki, kusan kama ya saranda, ya miƙa waya da ma duniyar gaba ɗaya. So ina tabbatar mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasa da na duniya, wannan matsala za mu bi ta kai tsaye. Kuma ga duk wanda ya samu matsala ta shari'a, Aikinmu ne ya zo ofis ɗinmu ya sanar da mu, ko da sammaci aka kawo mai, ya kawo muna mu duba. Mu ga shari'ar nan shin civil ce ko criminal, ma'ana ƙara ce ta laihi ko kuma ƙara ce ta neman haƙƙi. Akwai bambanci da ƙarar laihi da ta neman haƙƙi. Ƙarar laifi, komi ƙanƙancin laihin, ko da alƙalin mahaifinka ne, ana karantawa zai ce ka tai gida da matuƙar ba mai beli. Kai ko da baka san shari'a baka sani ba, za ka tai hannunka biyu sai ga ai ba wata matsala ba ce. Ai shiga ɗaya za mu yi mu hito. To da an karanta an ce a kai ka gida in ba mai beli gida da kai, kwatsam sai ka ji ka gida da kamar wanda ya kashin kai. Nan wurin ba zan ce laihin kotu ba ne. Akwai wani abu, ko da alkali mahaifinka ne, idan ba kinka bai hitan ma da gaskiya, alkali ba zai ba gaskiya ba. Shi yasa aka lauya. Duk saninka ko kuma duk tunaninka ya sha bamban da tunanin kotu da tunanin shari'a. Shi yasa ake so idan aka kama sammaci na kotu, ka je ka nemi shawara. Ga harka ta ƙwace ko kuma hin ƙarhi ko kuma gwada ƙarhi, dama haka abun yake. Za ka ga in ba ka da ƙarhi, masu ƙarhi na da suka so da kai ga duniyar, ban ce jiha ba, duniyar gabaki ɗaya. Dama an ce zamanin rikicewar duniya in ya kusanto kowa ya sani, in ji malam mai bakan damiya. Ya ce kaga manya sun so gaskiya, malumai kuma sun take sani. Kaga ƙara sai mai dukiya, in baka da kuɗi kai ke kuskure. Wannan magana ce ta wani malami mai bakan damiya. Ya ce kaga yara mata kankana sun ki aure sai yawo suke, kaga aure ba yardar wali, babu idda, shagu sun yawa. Ya ce babu aikin daidai sai na tir sai na ashi shine zai yawa. Wanga lokaci haka muke. So ina kira ga masu kuɗin jihar Zamfara da makwabtanmu na cikin gida da na gari da na anguwa, mu sa jin tsoron Allah. Wannan matsala, wannan ba Allah ba a cewa makwabta ba sani ba, ba a cewa cikin garin Gusau su ba sani ba. To su ne ya kamata su fara ba da ɗauki da gudunmawa kafin wasu tsallako da wasu jiha. Ya kamata a ce an ce cikin zaure ya kwana an anshe gidan, tunda bai san shari'a, bai da ƙarfin shari'a, bai shari'a ya can shari'a ta yi nan, an anshe gidan. Mai yiwuwa yana da hakki, dama ta ce iko ne, tunda bai hitan ma kotu da gaskiya, alkali ba zai hitan mai da gaskiya ba ko da yana da ita. Kana shi bai da kuɗin ɗaukar lauya, kana babu wasu mutane sun kaje sun kai tsaye ga abun, kaga dole ya samu matsala. Kana yanzu babu wurin zama, an ara mai zaure, mata ta ma da aka magana saboda ta ga ya fuskanci barazana ta gudu, yanzu an bashi ba mata, ga ɗiya ga namiji suna kwana cikin zaure guda cikin jihar Zamfara, cikin garin Gusau. So ina kira ga mutanen jihar Zamfara da makwabtan shi wanga bawan Allah su kawo mai ɗauki na gaggawa. Ba mu san inda dare zai kama ba, mu san inda ranar kwana za ta kama ba, ba mu san halin da za mu tsinci kan ba, ba mu san kalar rayuwar za mu tsinci kanmu ba. Ko da mu ce muna da ɗiya, muna da jikoki, muna da kaza, muna da kaza, mu kawo ɗauki. Ko muna godiya ga mutanen Najeriya ga baki ɗaya da mutanen duniya da suke kallon wannan tsari namu kuma suna ba da gudunmawa. Kana muna kira ga ita uwa shugaba wadda hakkin talakawan jihar Zamfara ke gare ta, ita musamman gwamnatin jihar Zamfara, ta yi wani tsari, ta hitar da wani shiri na musamman wanda ake rage raɗin talauci da rage barace-barace da rage sa mutane cikin kuncin rayuwa. A yi wasu kwamitota masu bi lungu sako cikin jihar Zamfara, birni da ƙauye, akwai masu matsala kala-kala daban-daban, don a sanya za a zakalo su a ba su ɗauki ko a kai musu ɗauki, ba sai an yi wani taro ba wanda za a tara mutane suna niyyar kashe kansu. Kamar rabe-raben kayan da ake bayawa, za a raba kayan miliyan 2, an tara mutum sama 5,000. Wani ko an baka shi kayan bai iya hitowa da su, da ya hito wani zai anshe. Gida gida ya kamata a riƙa bi ana kai mutane ɗauki, ba ma sai an tara su ba. Tara wannan wani kaskanci ne, wani cin mutunci, wani tashin hankali ne, wata fitina ce. Kana dukkan mai neman mu yana neman mu a number 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da yake Kambar Plaza kusa da Ed Dole a gefen gidan gwamnatin jihar Zamfara, a cikin wata plaza da ake ce Majari Bola, gefen asibitin Farida. Ko kuma muna kuma godiya ga masu sauraronmu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.